Barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu have a discussion. Za mu reflect wato kan wani shani da ya gano development cikin zangonnai, musamman daga Ghana. Ina ce wannan shekara a shekara na takara kenan na zabe daga kasar Ghana da za je a vote for President of the Republic da kuma cire members of our parliament. Cikin shanin siyasa kuma akwai tambayoyin da ake yi, akwai kuma wasu answers kuma da yake ana son leaders suna bayarwa. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shirye mu wanda kame shirinmu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da su. Kamar da na fada, a shekara ne na zabe, politics. Kasashen duniya da dama ana zabe. Ina ce kowane shekara da akwai somewhere in the world da yake ana elect either a commander in chief ko some part of their wato bodies na government su suna wato elect leaders. Daga cikin Ghana ana elect president da kuma wato members of parliament. An zabe su this year cikin December. Ina ce, if I can remember, kamar December 7th, 2020, election day daga Ghana za yi wannan zaben. To zaben da za yi kuma akwai mutane da dama, bangarori da daman da yake suna wato neman dalilin abin da ya sa ya kamata su vote one way or the other. Suna tambaya. Wasu na nan za su vote domin sun samu kudi cikin aljifinsu ya yi yawa. Wasu kuma sun za su vote domin kila a prices magani gari an yi shi affordable. Wasu kuma za su vote domin angwanansu an ci gaba, an develop. Wasu kuma za su vote domin wato ‘ya'yansu sun samu sana'a suna yi. Amma cikin zangonnan nan da dama, wasu suka ce wai ba su da passion, ba su da dalili. Wanda suke da dalilin kuma, wai gaskiya suna da dalilin vote, amma wani abu ne da ke nisa. Amma wanda ke kusa da su nan suna need more clarification. Shi ne me suna need development, ci gaba cikin angwannansu, zangonnan nan. In aka ce zangonnai daga Ghana, bi ma'ana unguwan da yake shi ne musulman aka fi yawa. Akwai wanda yake kuma suna cikin zangonna ba musulmai ba ne, mafi yawancin zangonnan za ka gan kamar musulmai gaskiya ana an fi yawa. To wannan wuraren kuma development ya saura baya for many many years, ya saura baya. Ana tambayan question me yasa. Wasu suka ce wai saboda lack of education, wai ba enough well educated individuals cikin systems nan da yake za su ya su represent wannan zangonnan nan a ci gaba. In ka zo cikin Accra, in ka je Kumasi, wai the same story ne. To ana nan ana nan shaka samu kuma ga wasu faces suna shigowa cikin government, kuma musulmai ne, kuma cikin zangonnan za ce sun fito.
Qibla FM.
Cikin wa'annan mutane akwai current minister na Zongo and Inner City, wato Alhaji Mustapha Hamid. Wannan bawan Allah ya take office, an ba shi wannan position shekara 2 da ina ce kamar wata 2, over 2 years ago aka ba shi wannan position. Da aka ba shi wannan position, gabanin shi ya karbi wannan position, akwai wanda aka ba shi wannan position, sunan shi Alhaji Boniface. To wannan sabon ministry da aka kafa, shugaban kasa President Nana Akufo-Addo sai ya making shi wato a habit, excuse me, kamar zai ta zaben mutanen zango ne, bai zo ya doki wani daban ya sa shi wannan wato position na. Cikin mutanen zangon nan shi zabi daya ya dibiya ya ce kai ne minister na zango da kuma wato inner cities, less developed areas kenan cikin Ghana.
To, da Alhaji Boniface ya doki wannan position, ya chalk wasu projects da yake wasu sun celebrate, wasu kuma suka ce wai ya lose focus, abin da ya kamata yi, wai ba shi ya zo na yi ba. Domin cikin project da yake Alhaji Boniface ya zo ya champion, shine gine-gine filin ƙwallo, wato inda mutane suke buga soccer. A zo ana buga ƙwallon kafa. To, da ya yi wannan abin, nice, beautiful. Wasu suka ce ba shi ba ne, ana neman aiki, matashi su samu aiki. Ana neman wato economy zangonnan ya ci gaba, a samu na yi. Amma sai shi kuma ya raise point, ya ce kaman akwai talent da yake suna cikin zangonnan nan da suke ƙoƙari ya zo wurin buga ƙwallon kafa, suna ƙoƙari. Shi yasa gine-gine ƙwallon, wato filayen da ake ginawa na buga ƙwallon, wai ya kawo ci gaba, domin in yaro ya samu ya kware cikin buga ƙwallon, ya tafi ƙasar waje, ya je samu big contract, ya canji rayuwar shi. To nan wasu suka ce, wai irin wannan mindset nan ba shi na cikin development da aka ce ana buƙata cikin zangonnan nan. Dalilin abin da sa wasu suka faɗa haka, suka ce, wai waɗanda suka je suka buga ƙwallon kafan da suka fito cikin zangonnan nan, a zo a tambaye su wani wato investment nawa suka yi cikin zangonnan nan. Wai ba su da yawa, sai dai kidayayyu, amma majority of them bayan sun je sun buga ƙwallo daga ƙasar waje sun zo, daga matansu sai 'ya'yansu. Shi sa wai wannan nan ba development ne da yake yana spread benefit nan across the board ko ya samu rabo ba ne. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM, www.qiblafm.com. Wai ba development ne da yake zai level field nan ya ba kowa opportunity, you know, kowa da nauyin shi da zai doki shi, you know, pie ne da split shi kowa ya samu nashi. Amma in aka ce wai za a rely kan wasu kidayayyu da za su je su buga professional wato league daga Europe ko wani wuri South America ne ko cikin USA ne, zo su ce wai sun samu kuɗi, shi yasa an develop zangonan na, wai no, ana need numbers nan yayi high. Amma wanganga wani bawan Allah lokacin kuma ya point out Qibla FM, ya ce wani aka duba cikin mutanen da suke zuwa su buga ƙwallo na su samu kuɗin zangonan nan, nawa ne suka je suka samu wannan kuɗin da wai nawa ne? Wai kidayayyu ne. Shi yasa wannan lokaci sun reject wani focusing da Alhaji Boniface ya sa gaban shi, suka ce wai wannan aim nan ya waste time da dama da shi da ya taka wasu wato project da yake ya samu more wato immediate impact cikin rayuwar mutane. To an yi, an yi, an yi, Alhaji Boniface sai ya keep position nan. After 2 years wannan position, sai shugaban kasa ya cire shi. Da ya cire shi, ya je aje shi, an kafa mishi wani table ne cikin ofisin vice president. Aka kafa mishi table na wurin nan. Da wasu suka ransu ya bata, suka ce wai reni ne, su suna son Alhaji Boniface, wato mutumin zango ne. In an cire shi wannan position, wai ya kamata a ba shi wani ministry daban. Amma wai shi aka je aka kafa mishi wani table cikin ofisin vice president. Wai ya tafi wurin table na wasu da suke nasu, suke circulate su maganarsu. Wai safiyan yayi, in ya tafi wannan ofisin nan yana so ya zauna wurin, bai sa abin da zai yi ba, ya tashi kuma ya wuce. Har wani lokaci ma bai zuwa zauna wurin nan, amma wai ofisin shi kenan. To, bayan cire shi Alhaji Boniface, sai shugaban kasa ya ɗauko wato replacement. Replacement da ya ɗauko shi ne shi kawo wato Alhaji Mustapha Ahmed. Da Alhaji Mustapha Ahmed aka sa shi wurin, shi kuma gaskiya shi ya ce wai zai je straight to the road, ya soma aiki da sauri, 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 sauri. Ya so shi yana da passion for min, wato zangonan nan a samu ci gaba. Yasa je straight away ya soma aiki, ba wasa da yi ba. To gaskiya da ya shiga wannan position, Qibla FM Mun sa ido kuma muna kallo yanda sha'anin Zongo Ministry yake tafiya. Gaskiya mun ga mun lura kaman Alhaji wato Mustapha Hamid, she a waye gari gashi nan Ashanti Region sun tattaru wani wuri suna fira. A waye gari kuma gashi nan cikin Ashanti Region wani ɓangare kuma daban, ya je wurare da yana yawo dai. Yana yawo, zangonnan yana shiga. Amma ya shiga duka she a tattaru ana tattaunawa. Ta wurin tattaunawan nan, initial stages nan, ina cikin wanda yake su yi wani magana, bai kamata mutum ka faɗi magana kuma game da irin topic ga ka aje magana, ya kamata ka fito da shi. Magana da na faɗi, na describe wannan conferences nan wani lokaci da abin ya zo yawa, she na ce conference shan lemu ne. Domin in aka tattaru conference gaskiya an ka yi magana aka kare, ana shan refreshments da kyau, a sha lemu, a sha lemu masu zaki, a yi magana, yana magana da kyau, an yi kaza, an yi kaza. Amma ka tashi wurin nan, muna jin daɗi an muka ji kamar an yi nan, amma bayan tashi wurin nan, sai mu sa ido kuma mu yi kallo abin da aka zo aka discuss wurin wato irin wannan conferences nan, zangonnan nan kuma muka je muka yi bincike kuma abin bai exist, ba yi ba. To nan, kila an yi shi ya sani, kila suna yin information bai fitowa, ko kila sun kai suna yin sun kai wani stage ba su kare ba. To shi ya kamata da ministry ya kamata su fito da wannan fact nan. Amma so da yawa mu independent verifications mu, she mu lura kaman zangonan bayan kare irin wannan conference nan ba gani irin wannan abubuwan da ake fada wannan zaman kamar an yi. Ba gani. Shi yasa muna nan kuma bayan an yi wannan magana, she a je a kafa wani conference kuma. Gashi nan shi Mustapha Hamid, minister, ya je wurin kuma su yi tattaunawa wurin nan, wato a sa mutane na zuwa an sa manyan kaya, a ci a sha lemu ya bugu. An yi maganganun duka yana da kyau, ana jin wato very vibrant plans da ke fitowa. Amma she ba ga irin wannan wato development nan. To wasu suka saura suna tambaya. Ni na kwashi na ce kila ana yi, amma pacing da ake yi da shi nan, maybe shi ne bai move fast enough pacing nan. Ko a'a, kila ba the right funding for wannan ministry nan, a discharge wannan abubuwan da yake fafadan, manyan-manyan project da yake fadiwa in suka zo wurin conferences nan. Kila ba funding. Amma in dai ba funding, menene amfanin kafa wannan ministry nan? Nan ga kuma akwai magana. Domin duk wanda ke sauraron mun Kibla FM, muna fitowa da magana ne ɗaya bayan ɗaya. Don ministry aka kafa, aka ce na da develop zangon nan. Amma yanzu da yawa muna ji wai ba funding, wai ba funding. In dai ba funding, dan me yasa aka kafa ministry nan? Me yasa? That means ministry ne da sunan Zongo in name, amma in ya zo in achievement nan, wasu suka ce wai ba enough da za ya appoint. To, ni ina ba ministry na the benefit of the doubt. Ya kamata as we mutane suna head su je su vote 2020, ya yi ma mutanen zango kuma a wato wannan ya avail kanshi. Ya avail kanshi ba, ya so ya yi tattaunawa da su, ya highlight achievements da yake an samu under his leadership as the minister of Zongo Inner City Development. Ya kamata yi highlight wannan development nan. In ya yi wannan ya kare, ya ba mutane enough da za su yi su koma da shi gidajensu, su yi tunani, su looking shi over, su decide whether or not wato da aka zaɓe shi aka bashi wannan position nan ya kawo development ko ministry ta kawo development. In dai ba funding kuma ne, she fada a mai da wannan kuma nan wato wani agenda da za a push government to fund ministry nan, kari shi ya doki personal blame. To, according to information da muka samu, waɗanda yake wasu tuntube minister. Akwai wanda ya magana da mu, ya ce ma Kibla FM, wai gaskiya wannan magana ya soma shigowa kunnuwan Minister of Zongo wato development nan. Amma abin da ya gaya ma mutane close to him shine wai da yana da wani manya-manyan ideas. Amma coronavirus nan ya interfere cikin wannan ideas na wasu projecting, wai ba su samu sun yi ba. Domin me? Domin coronavirus ya interfere. To wanzu wani irin project ne coronavirus ya zo ya hana a yi cikin zangonnan nan? Ya kamata a gane. Domin in dai yana gama mutane close to him irin wannan magana, in wannan information is correct and accurate, then ya kamata ya yi shi to the wato public, mutane duka su gane kaman ga effectin da coronavirus ya samu, dalilin abin da ya sa wasu development da ya ce za zo a chalk ba samu an implement cikin zangonnan nan ba. In yayi wannan abin da ina ce ya clear air, sannan shi kuma wannan information kuma ya yi clarify maganan nan, gwada gasken da ke cikin maganan nan. Domin in aka duba sha'anin coronavirus Ghana misali, bai affect Ghana kamar da ya affect sauran wurare da ke shi cikin ƙasar mu United States, yanda abin ya ci mutane da kyau, ya kashe mutane thousands. Okay, estimate na ma boy ya kai nawa? 200,000. Ya kashe mutane sosai, ya kashe mutane ƙwarai. To Ghana wai bai kai wannan level ba, amma bai gwada kuma kaman sai ya kashe mutane ake a pulse wasu abubuwan ba. Shi sa shi minister for wato inner city and Zongo minister wato development ya yi ma al'umma bayani wani effect coronavirus ya samu cikin me ya hana shi yi, ya gaya muna. Domin aka ce wai coronavirus ya hana wani development cikin zangonnan nan under his ministry na, then a yi specific, yi so mutane su gane kenan ga abin da ake nufi nan da nan da nan. Ya go a long way. Domin yanzu ka duba cikin zangonnan akwai energy, ana kara, mutane suna fama a ba su t-shirt na NPP da NDC su sa, su je su yi campaign, su kwankwasa kofofin mutane, suna get excited. Amma ya kamata kowane excitement mutum kake cikin, kana vote wa kuma based on something. To nan something na obviously, definitely akwai wasu development da yake an chalk, amma muna need a pinpoint muna. Domin wannan ministry ga an yi shi ne specifically, aka design shi ya handle affairs na inner city da kuma zongo. Wannan shi ke wannan in charge nan. Sauran ministries nan duka wato general responsibilities ne, amma wannan very specific. Da nan akwai need kuma in za a yi magana kuma a yi specific kamar yadda ministry na kuma ya zamo specific. Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on, ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa ai kira. In mutum kana da wani tambaya za ka kira, ka zo an baka dama ka fada maganan bakinka. Election day daga Ghana, less than 2 months za a jaye wannan zabin nan. A month and some change a jaye wannan zabin nan. Kuma candidates guda biyun nan duka suna da record. Duk wanda za ka je ka vote, ka duba records su nan da kyau. Biyun dukansu suna da pros and cons. Ba wani cikinsu da yake bai da wani tainted, wato wani tainted record in ya zo wurin governance, suna da shi, amma suna da kuma wasu positive. Amma shi wannan Zongo ministry abin ya yi shuru too much. Wani lokaci da aka zo muka yi program kan Cable FM, muka yi batun cewa muna so mutanenmu a yi ƙoƙari ana ba su update game da opportunities da yake yana nan, anyan da yake yana nan da za su masu ci amfanin anyan nan. Shi aka respond aka ce wai anyan nan an yi aiki da dama cikin aikin da aka yi lokacin nan, Wai malumma guda guda 3000 an sa su ana biyan su kuɗi kowane wata. Wannan lokacin ina cikin waɗanda yake muka ce wannan ba shi ne development da ake so ba. Do wa'annan malumma da daman da aka ce an sa su guda guda 3000 ana biyan su, ina suke karatarwa? Na farko, ina registering da zai gwada sunaye wannan maluman nan? Ba present muna wannan registry ba, amma wana biyan su. Da wani ina suke karatarwa? Ba mu gani ba. Ina wangan kuma ba mu ga wannan kuma ba. To wayan ga abubuwan muna buƙata a gane, domin gaskiya matashin da suke buƙata irin wanga monthly wato supporting na sun fi wannan maluman da don maluman nan da damansu makarantayensu suna karɓan kuma kuɗi. Suna karɓan kuɗi. Shi yasa irin wanga kuɗin nan ya kamata channel shi a develop youth da shi, matashi da su, su samu wannan amfanin nan. Wannan kudade ya help su su set up businesses, ya help su su further education, ya help su cikin so many ways. Domin ba su da wani aikin yi. Shi yasa wani aiki ne da za a zo a set musu, suna a setting shi up, suna yi, suna samun wani abu kadan in return. Ina ga kamar ya fi a doki maluma guda guda 3000 a cewa ana biyan su kuɗi. Wani malamin cikin listing ba san sunan shi ba, wani kuma na nan yana gida yana kwance, amma yana karɓan biya. In aka ba da wannan registry na duka maganan ga mun gane gasken da ke ciki. Amma until then dole an speculate, an speculate, domin Africa kowa ya san system Africa, ana ya wato a create irin wanga opportunities nan for mutane kaza, amma sai wasu daban su zo su ce amfani abin nan, su ƙwace su wuce da shi. Talakawa da wanda yake sun cancance su ci wannan amfanin ba su gan wannan opportunity sam sam sam, ba su gani. To nan akwai need a yi a communicate ya so al'umma su gane gaskiyan da ke cikin wasu maganganu da wasu fact da ke ciki da kuma wasu falsehood kuma da yake an circulate cikin maganan nan, duka yana da important. Amma wanda zai yi wannan abin nan shine ministry nan da kuma responsibility na minister na Zongo a wato inner city development nan, Alhaji Mustapha Hamid. Muna fata wato ya ba da al'umman nan wannan information, wannan update, wato ya engage su, su understand wato abin da yake an achieve under his leadership a cikin wannan ministry na Zongo development da ana so a ganin an develop as wato ministry da yake an chalking shi domin a achieve development. Ya kamata ya educate mutane, ya fito da maganan nan a gane. Amma irin wannan conferences nan, inda aka yi tambaya aka ce wai an je conference nan, an je an yi magana da wasu manya wurin nan. Wasu conference in aka tafi, in aka za ka zauna, ana kira maluma ne wanda yake suna karatu Alkurani, su zo su zauna wurin nan, sai su yi magana da minister. Wannan irin wanga conference nan, ina ce adadin maluman da yake suna occupy kujeru, wannan kujerun nan, a rage shi, a rage shi. Ya so matashi a tabar suna zuwa irin wannan conferences na suna take wannan kujerun na, domin su suka partner with minister na sun achieve way more da abin da zai je aje malami mai karanta Alkur'ani ka zauna da shi kan kujera a su sha lemu, a ce wasu zo za yi shawaran development zangonnan nan. Wannan nan bai happen wa, domin malumman nan da yawa ba su kan wannan, ba su da wannan experience, ba su da wannan passion, ba shi ya dame su ba. Amma matashin nan shi ya dame su, domin suna cikin condition da yake bai da kyau. Shi yasa in aka kawo wani abin ci gaba, in aka sa su cikin, in suka fahimci abin na yanda ya kamata, da su sun kama abin nan ya ta gaba. Ya kan haka nan muna so mu ji bakin Zongo Minister, wato Alhaji Mustapha Hamid, ya yi magana da al'umma, domin voting da za a ji a yi election 2020, kada mutum ka je ka vote kawai, ya kamata kana samun engagement da waɗanda yake suna da responsibility, su yi muna alkawali, su yi maka alkawali, su zo su yi muna magana, mu fahimce abubuwan da yake sun yi, sun achieve, da abubuwan da yake kuma yana gabansu, wanda yake in sun sake ci za su yi. Amma in ba haka ba, In dai za a zo a unguwannan cikin zangonnan, a zo ana raba falaren T-shirt, ana ba da sikiri da shinkafa, a buga waka kuma ana ta tutuma na rawa, wannan nan bai hold anything good for the long term. Short term, yes, ka karbi shinkafa ka zo ka dafa ka ci, ka karbi sikiri ka yi shayi ka zo a cikin ka sha, ka karbi milk, ka kare wurin da za ka je ka yi bangidan ma da kanshi, ka ya maka difficult. Cikin ababen da yake wa'anga wato ministries, specifically na Zongo Ministry da suka ce wasu achieve, wasu gina bayan gida da dama wasu gina. Da wani lokaci akwai wani wato news article da yake ya fito wanda ya nuna cewa kaman Ministry of Zongo and Inner City sun je sun doki kudi suka gina bayan gida daya, suka gyara wurin nan, ana line ana shiga ana yuzuwa, wai bayan gida ɗaya suka gina, gashi nan single. Sun zo daga ba sun ce wai karya ne, ba gaskiya ba ne, amma suna son su gina a bayan gidan nan kusan wato 200 da ina ce kaman 50 za su gina wannan lokaci nan. Ta wannan lokaci yadda suka move suka zo suka clarify nan. A wannan lokaci kuma su clarify muna maganan cewa kamar Minister of Zongo Development Alhaji Mustapha Hamid ya gaya ma mutane ya ce wai abin da ya hana shi ya develop yanda shi ya so a kawo manya-manyan project, wai coronavirus ya shiga anya, shi ya tare su yin wasu ayyukan da yake da su yi niyyar yi. Menene gaskiyar maganan nan? In dai ba gaskiya ba ne ya clarify, in gaskiya ne ya ba da dalili ta wani anya ne coronavirus ya interfere with wannan wato development cikin zangon nan, domin akwai lokaci mutane su ji abin da zai fada kuma ya addressing su, ya avail kanshi kuma ya ansa tambayoyi masu muhimmancin da za su yi mishi, domin in sun kare za su je su vote, su san kaman wasu maganganun da yake an yi game da shi da kuma ministrin shi nan ga gaskiyan ciki ga karyan ciki. Ina ce ya help ministry nan, ya help kuma government nan kuma as a whole, sannan kuma ya help kuma communities da yake an sa shi ya leading su na zangonnan nan da kuma inner cities nan. Kibla FM website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobin mu da ake dauka a kira. In mutum kana da wani magana ɗaya biyu, an baka dama ka zo ka kira ka yi wannan tambayan nan. Da mun ce ba mu dokan wani kira, ba mu dokan kira, amma ina ce yanzu mun bude phone lines na mu doki kira ɗaya ko biyu. Domin lokaci mu ya kai, lokaci ya kai, wasu sun rubuto suna nuna cewa kamar suna da wani magana ɗaya biyu da yake suna son su fadi. To, in mun bude phone lines na ya so wa'annan mutane ɗaya ko biyu, mutumin ɗaya ko biyu aka kira mu ba su dama su zo su yi wannan maganan nan. Shi wannan maganan da muke yi yana cikin episodes mu na political review da muke yin kan Kibla FM. Muna duban wasu shanin siyasa da wani wato maganan da ake yi da wasu abin da ke biyowa baya. Muna duban cikin magana na duka mu yi abin nan fair, mu aje maganan nan sakiya. Aka maganan yake. Na ce ya yi very clear kaman wannan shanin ga ya help mutanenmu, kuma in aka saba da irin wanga tambayoyi, to ya bari mutanenmu kuma cikin zangonnan tun daga Ghana har Nigeria har Niger har ina ne an fita cikin wannan maganan da wannan behavior da yake ana zuwa a jefa wato vote kawai, ka je ka yi zaben, ka jefa zaben ka, amma baka san abin da kake yi ba, baka tambaya, baka question. To an fita cikin wannan situation da ya bari mutanenmu yanzu a fahimce kaman, listen, ya kamata ana tambaya ya so a gane. Wasu tun turo wani tambaya ne. To wannan tambaya Ba mu karanta tambaya na domin tambaya ne da suka ce wai minister ya answer. To minister ba shi tare da mu a wannan lokaci. Shi yasa wani tambaya ne da yake in ya avail ya answer wannan question nan, domin tambaya ne mai kyau, tambaya ne mai kyau, amma ya kamata in za a yi ma mutum tambaya yana nan domin ya yi bayanin nan. In ba shi nan kai tambayan nan, da in ka yi tambayan nan mutane su ba da nasu ma'ana kenan. To wannan kuma yana yi difficult, wannan kuma yana yi difficult. Shi yasa muna so in ya avail ya so ya yi wannan bayanin nan. Domin yanzu kana son ka gane wani situation da ake ciki, za ga matashi cikin zangonnan ya riƙa powder hannun shi, ya zuzuba powder duka jikin shi, yana tafiya wato cikin wani lungu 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 cikin guwan, wai za su je suna campaign ma wani member of candidate for parliament da Ghana, suna campaign for wani individual na. Lungu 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 za su ta bi suna ta zuba powder nan har su je su dawo kuma. To wani lokaci in ka duba cikin record nan da kyau, ka gan kaman 4 years ago wannan matashi sun yi the same thing, wannan abin guda gudan suka yi the same thing. In ka duba environment yadda yake lokacin nan da suke wannan kara-kara da zube-zube powder nan, in ka zo ka duba kuma da current wato state nan, za ka kama unguwan shi nan, MP shi nan ma bai wani aiki ba. MP shi nan bai aiki ba, domin wato yana cikin aikin MP ka develop unguwa. Amma kagan dukan nan matashin hankalinsu ba shi kan wannan ababen. Abinda hankalinsu yake kan ne shine bayan an yawo da shi candidate, an zuba mishi powder, an kawo shi mota, shi ya cire kuɗi ya kidaya ya sa hannun mutane, su kuma su karɓi a sayi wani abinci a da shi gida. To amma kagan sun manta da development nan. Shi wannan candidate ya deceive su, ya sa musu kasa ciki idanunsu. Abin da ya kamata su focus kan shine, ok, kuɗi da ka ba mu na alheri na an karɓi, amma me ka yi? Nuna muna wannan. In dai abin nan ya zamana kaman bai yi ba ne, sai ku ce mishi duwa za mu baka another chance, in ba ka yi ba mun fita shaninka. Shikenan. To in aka samu matashi suna yin haka nan, ba a ce kar ku vote mishi ba, a'a, kila ya yi ƙoƙari wani gwargwado ya ka wani wuri, amma ya fahimtar da ku, ku gane kamar bai manta da wani alkawalin nan ba. To in kuka fahimci haka nan, sai ku ta holding shi accountable. Ya zo ka wani lokaci ku da kanku kun give up, ku ce wannan ba mu vote mishi kuma, domin me? Ya muna alkawali many many times ya fail. Ko in ya zo ya lura kaman matashin kuna yawan tambayan shi batun development guwan, kuna yawan tunasar da shi kamar ya ce ya yi kaza, ya ce ya yi kaza, to wannan ya sa ya san ya kamata yi don ba ku mantuwa. Ya san ya kamata yi don ba ku mantuwa. To muka sa su cikin wannan situation nan, politicians nan duka, yan siyasan duka sun show ma mutane respect, sun yi aikin da ya kamata kuma su yi, a ba su dokan wato votin mutane for granted, su feel kaman wannan in kai kara kara da su suka zuba powder suka kare ka ba su kuɗi ka sun kare ka su wuce, su zo kuma kan social media suna magaganu. In ka tambaye shi lisa yayi lissafa achievement wannan MP candidate nan, bai baka, bai baka. Ko MP da kanshi man ka tambaye shi bai baka. Gashi kuma yanzu kuma wai blame da dawon kuma an dibiya ma coronavirus. Coronavirus at the national level ya play role, ya play role, ba Ghana kawai ba, duk duniya, kowane garin da yake ya deal with coronavirus ya samu effect. Isa in ka gan wani government ya ce kamar coronavirus ya play effect cikin wani shanin tafiyar da kasa, kakkai kare baka mamaki, ba karya ba ne, ba karya ba ne, wannan gaskiya ne. Amma wasu abubuwa na nan an tambaya question, an tambaya question, domin akwai wasu alkawalin da yake an yi before coronavirus, wannan alkawalin nan fa su kuma corona ya hana su. An yi wannan tambayan nan. Wasu na nan dai gaskiya coronavirus ya hana su yi wasu abubuwan, amma su ya kamata su yi magana a gane karara. Amma duk wanda ba baka irin wanga answers, then kana da right Ka feel kamar ana ɓoye maka wani abu, ka decide yadda zaka vote. In ba ka vote domin an ɓoye maka wani abu ba, baka da laifi. In ka vote is up to you, amma ka yi tambaya. Mu zama very educated wato voters wanda yake muna tambayan questions both sides, left and right da kuma center. Left, right da kuma center, mu ta wannan tambayoyin nan. Again, ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna kuma notification icon nan. In aka soma wani shiri, in aka push transmission ta wannan ɓangaren nan, kun samu notification nan. Sannan number one stop shine website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Muna muku godiya da kuka saurara wannan episode na Political Review. Ba da jima ba za mu zo mu ci gaba da sauran shirye-shiryenmu on Kibla FM. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, na dukan ku sallama, na ce muku peace.